Daure haba masu kuɗi, ku ba da zakka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'umma jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya, masu kallo da saurare a daidai wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na hukumar zakka da waƙafi ta jihar Katsina. Shiri ne na musamman da zai yi tsokaci kan dukkan al'amuran da suka jiɓanci gudanarwa na yau da kullum na wannan hukuma taku, tamu, tasu, ta kowa da kowa. Domin kuwa shakka babu, hukumar zakka da waƙafi hukuma ce ta al'umma baki ɗaya. Hukuma ce wadda ke tallafawa mabuƙata. Hukuma ce ta masu kuɗi, wanda domin kuwa su za su zo su kawo, mu kuma su kuma hukuma su amsa, su karɓa, su ba da inda ya kamata a ba da. Don haka ku kasance tare da mu a cikin shirin a kowane mako, za ku ga irin faɗi tashi da ka'in da na'in wanda wannan hukuma ke yi ganin ta shiga ta fita tsakanin mawadata da mabuƙata don samar da farin ciki ga ɗaukakin al'ummar jiha baki ɗaya. A yau shirin ya yi samu baƙuncin sakataren gudanarwa na wannan hukuma, wanda zan so ya gabatar da kanshi da kanshi kafin mu rusuna a cikin shirin. Ranka shi daɗe, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da ƙoƙari. Yanzu lafiya? Masha, su masu kallo da saurare za su buƙaci su ɗan ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarka kafin mu gurfana a cikin shirin.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu da kallon mu a inda suke baki ɗaya a faɗin duniya, ina sake jaddada sallama gare ku cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Abubakar Yusuf, kuma ni ne sakataren gudanarwa na wannan hukuma ta zakka da waƙafi ta jihar Katsina.
Masha Allah, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Allah.
Masu kallo da saurare, idan kuna tare da mu, za ku saurari abin da wannan shiri zai kawo muku, kuma zai tattauna abubuwa da dama, kuma zai gabatar da faɗakarwa mai ɗimbin tasiri ga ɗaukakin al'umma. Don haka za ku iya samun mu, za ku iya tsinkayen mu a tashoshin gidan talabijin kamar haka: Atta'awun TV, gidan talabijin na jihar Katsina, KTTV. Haka zalika gidajen rediyo ma ba a basu a baya ba, domin kuwa gidan rediyo na jihar Katsina yana ɗaya daga cikin gidajen rediyon za ku iya sauraro domin jin wannan shiri namu mai albarka. Haka zalika Vision FM, Alfijir FM, Legend FM da ke Daura. Haka zalika Nagarta FM da ke garin Funtuwa. Sannan media page na zakka da waƙafi na wannan hukuma shi ma ba a bar shi baya ba. Don haka sai ku kasance da mu a kowane mako inda za ku ga ire-iren faɗi tashin da wannan hukuma take yi. Ranka shi daɗe. Masu kallo da saurare za su so su ji daga bakinka, za su so su buƙaci su ji, su fara jin ayyukan zakka da waƙafi ta jihar Katsina, fa'idojinta, manufofinta, tasirinta da amfaninta ga al'umma. Domin yana da kyau ka san abu kafin ka san fa'id, kafin ka san menene shi, ya kake alaƙa da shi ma. Wannan rashin sanin shi, shi kasa za ka ga kila wani na tunanin a'a, ai wancan abun nasu ne, wancan na wane ne, wancan a'a, ita wannan hukuma hukuma ce ta kowa da kowa, kamar yadda za mu ji daga gare ka.
Kamar yadda ka ce sunanta hukumar zakka da waƙafi ta jihar Katsina, ita sunanta ya gwada hukuma ce ko ma'aikata ce kamar sauran ma'aikatu wanda aka kafa a cikin jihar Katsina. To ita ma wannan hukuma ce wadda aka kafa domin gudanar da ayyukanta kamar aka kafa sauran duk Hukumomi suke ba da gudunmuwa ga ci gaban ƙasa da al'umma baki ɗaya. Ita hukumar zakka da waƙafi hukuma ce wadda majalisar dokoki ta kafa ta a bisa doka mai lamba ta 4 ta shekara ta 2027. Kuma ta aza mata haƙƙi kan abin da ya shafi karɓa da rabo da gudanar da ayyukan zakka da waƙafi a faɗin jihar Katsina. Shi al'amarin zakka da al'amarin waƙafi, ka ce baƙo ne ko sabo ne a hukumance, amma kuma tsoho ne a aikace. Domin al'ummar jihar Katsina al'umma ce ta musulmai, kuma musulunci ya daɗe jihar Katsina lokaci mai tsawo, kuma musuluncin ya zo tare da umarnin aikata sallah da kuma bayar da zakka da kuma kwaɗaitarwa akan abin da shafi waƙafi. To kaga shi wannan aiki na zakka da maganar waƙafi, iyaka mu ce tsohon al'amari ne, amma baƙo ne ko sabo ne a hukumance ƙarƙashin gwamnatin jihar Katsina. Wannan doka da aka kafa ta, ta kafa wannan hukuma ta shekara ta 2017, Allah bai ƙaddara ba aka sa mata hannu ko kuma ce aka ƙaddamar da ita ta fara ayyukanta sai bayan zuwan wannan gwamnatin ta mai girma Dr. Umar Dikko Umar Radda, Gwagwaren Katsina, ya sa mata hannu kuma ya ƙaddamar da wannan hukuma, ya kafa ta don gudanar da ayyukanta. Kamar da sunanta ya gwada, aikinta da ke gaba na farko tantance mutanen da Allah Subhanahu wa ta'ala ya aza masa haƙƙin bayar da zakka zuwa ga bayin Allah. Sannan kuma a tantance mutanen da suka cancanta a ba su wannan zakkar. Sannan kuma tunda ya shafi waƙafi, shi kanshi waƙafin nan dukiya ce, kamar da bayani zai gabata, wadda ake so ta zama ta dawwama, tana gudana, ayyukan tana gudana. To ya za a samar da tsari wanda za a gudanar da wannan dukiyar ba tare da an ta taɓarɓare ba? Don haka hukumar zakka da waƙafi aikinta a dunƙule shine karɓa da rabo da gudanar da dukiyar zakka da waƙafi a tsakanin al'umma. In mun fahimci tsarin zakka, ana karɓa domin Allah ma cewa ya karɓa, sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ta ya karɓa. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Qur'ani cewa khudh min amwalihim, ka karɓa, Allah ya ce, daga gare su. Shi Sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Ana karɓa daga mawadatansu a bata ta zuwa ga mabukatansu. To akwai buƙata a san a ce su waye mabukata kuma su waye fakiran nan. To wannan mawadata da mabukata Alkur'ani ya bayyana su, hadisi ma ya bayyana su. Shari'a musulunci gabaki ɗaya ta bayyana su gabaki ɗaya. Na farko, mawadaci da aka ce a karɓa daga gare shi shine wanda ya mallaki wasu nau'o'in dukiya. Ka iya raba ta kamar gida zuwa gida shidda. Na farko ka ce asali dinari da azurfa.
Allah shi gafarta malam, za mu so kafin mu shiga da kashe-kashen ainihin ita gundarin dukiyar wadda ake karɓa da kuma yadda ake raba ta, za mu so mu ji shin to wani irin tasiri kake ganin ita wannan hukuma take da shi ga al'umma, wanda har zai iya sa cewa al'umma ta ga cewa eh lallai hukuma ce tawa, taka, tasu, ta kowa da kowa.
To alhamdulillah, kamar yadda na ce ɗin, kaga aikin ta kamar yadda shari'a ta ce kuma doka ta jiha ta ayyana ta, karɓar zakka da kuma rabar zakka. Kuma mun ce daga cikin aikin ta shine a tantance su waye waɗanda suke mawadatan da za su ba da zakka, su waye fakiran da za a ba da zakka zuwa gare su. Sannan kuma ya za a gudanar da dukiyar ce, musamman ta waƙafi, ta ƙaru. To kaga kenan aikin ta kusan mu'amala ce ta karɓa da bayarwa. Duk inda kuma al'amarin karɓa da bayarwa ya taso, na farko ciki za ga akwai tausayi. Da haka zakka da waƙafi aikin ta in ta gudanar da shi, za ta gudanar da samar da tausayi tsakanin al'umma. Tausayi yana jawo ƙauna da soyayya. Za ta inganta wannan a cikin zamantakewa.
Wato akwai tausayawa marashi.
Marashi. Domin an ce a karɓa daga mawadaci kuma sannan a ba da shi ga mabuƙaci. Sannan kuma shi kanshi mawadacin da yake badawa, shi ma na farko za a faɗakar da shi, a kirawo hankalin shi cewa ya aiwatar da aiki na umarnin Allah, shi ma ne ya samu lada. Kuma can a wajen karɓar zakka, kamar yadda ayat ta gabata, Allah ya ce idan an karɓa, wa tusalli alaihim Wa tuzakkihim wa tusalli alaihim biha. Ka tsarkake su da ita wannan dukiyar da ta hanyar zakar da suke badawa, kuma sannan kai musu addu'a. Don haka shi ma wanda ya amsa mai buƙatar zai addu'a zuwa ga wancan wanda ya bashi. Da haka kaga ƙaunar soyayya ta ƙaru. Kuma in yi mashi addu'a, Allah zai ma abin albarka, dukiyar za ta ƙaru. To haka baki ɗaya dai aiki ne na zagayawa kuɗi tsakanin al'umma. Duk inda kuma aka ce kuɗi na zagayawa, to tasirin kuɗi ga rayuwa kuma suna da yawa. Za su haɓaka tattalin arzikin kamar da muka ambata. Sannan kuma ga wancan zamantakewar za ya inganta shi, kuma zai inganta ɓangaren abin da shafi jagoranci da shugabancin al'umma.
Na'am. To waɗanne hanyoyi ake bi domin tantance ainihin su kansu masu wadata, ko kuma in ce waɗanda suka cancanci su fidda zakkar domin su fidda?
Eh, gaskiya ne. To alhamdulillah, na farko dai, kamar yadda aka kafa hukumar tana baƙuwa, tana sabuwa, kuma ayyukanta sun zo saɓanin yadda aka saba. Kamar yadda na ce tun farko, a jihar Katsina ana yin zakka, ba ba a yin zakka ba. Haka ba hukumar ta zo ta ce a je a yi zakka ba ne dan ba a yi. A'a, iyakar ta faɗakar da mutane, ta jawo hankalinsu cewa an kafa hukuma, kuma shari'a ta yarda cewa ana ɗaukar zakka ana bada ta zuwa ga hukuma. Dan can Qur'ani ma ce a karɓa. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya yi yabo ga mutanen da in an ba su dama a bayan ƙasa suna yin ƙoƙarin su ga cewa an tabbatar da al'amuran sallah da zakka. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. To shi ma a cikin wannan ayar cewa in mun ba su dama mun kafa su a cikin ƙasa, mun ba su shugabanci, suka tabbata an ba da, an tsaye da sallah, an bayar da zakka. To haka kenan karɓa ake yi. To haka yanzu akwai buƙatar a faɗakar da al'umma cewa akwai wannan hukumar ma tukun. In mun faɗakar da mutane cewa akwai hukumar, sannan kuma mu gaya musu cewa ga hanyoyin da muke zuwa mu amsa. Zuwan zamani hanya guda biyu ake yi amsa. Na farko a yi gaba da gaba. Physical. Sannan kuma a yi ta bisa abin da ake cewa online. Mu ba ku website namu, mu kafa shi, mu tallata shi, mu aika maka cewa ga abin da ake ciki. Sannan faɗakar wannan, akwai yiwuwar kila mu je mu samu wani gaba da gaba mu gaya mai cewa ga mu ga aikin mu kuma ga buƙatar mu. Sannan kuma na biyu, wani kila za mu yi shi kamar irin wanda muke tare da kai yanzu, wanda shi ne kusan shi na farko ko na biyu, ga shi muna yin shi. Wani yau in ya kalli wanda zai samu labarin akwai wani hukuma kuma ga aikin da take yi kuma ga yadda take yin ta. Sannan uku, misali, in ya fahimci cewa akwai ta, an gaya mai ko gaba da gaba ko an gaya mai a kafar abin nan sadarwa ta zamani ko ta yau da kullum ya fahimta, to kuma kila akwai hanyar da zai shiga cikin yanar gizo ya ce ya tantance har ma ya lissafa zakkar shi in ta kai, sannan kuma ga adadin da zai bada, kuma ga inda zai bada, kuma ga inda zai kai shi. Sannan kuma in an karɓa wannan zakka da aka karɓa, a ɓangaren masu karɓa kenan, masu badawa kenan. Ɓangaren masu badawa, masu karɓa su ma akwai tsarin da Allah subhanahu wataala ya tsara na wanda za a su ma ba zakka. Kamar da Allah ya ce, "Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina fi sabilillahi wa ibnis sabil. Fariidatan min Allah." Kaga su guda takwas ne Allah subhanahu wataala ya lissafa su wanda za a ba da baki ɗaya. To kuma sannan malamai sun yi bayani waye fakiri, waye miskini, su waye amilina alaiha ɗin. Wanda su ma za a bi wannan tsarin yau da kullum a tantance yaya za a ga an same su. To hanyar tana da faɗi, aikin na da yawa, yanzu aka fara shi kuma Allah so ya yarda dai muna ƙoƙarin ga cewa an samu nasara kan abu.
Na'am. To masu kallo da saurare, kaɗan kenan a cikin shirin namu na hukumar zakka da waƙafi, wanda zai rinƙa zuwa muku a kowane mako a kafafen gidajen rediyo da talabijin, kan wanda ya haɗa da Atta'awun TV, gidan talabijin na jihar Katsina. Haka zalika gidajen rediyo su ma dukkansu za ku iya kama mu domin jin wannan shiri, a wanda ya haɗa da gidan rediyo na jihar Katsina, Alfijir FM, Vision FM, Legend FM da ke garin Daura. Haka ita ma Nagarta FM da ke garin Funtuwa ba a bar ta baya ba. Ba da zalika kai har ya zuwa a sashen na sadarwa na hukumar zakka da waƙafi na page, wanda za ku iya kama mu, shi ma za ku ga duk irin waɗannan tsare-tsare da wannan hukuma ke yi, wanda zai tabbatar ma cewa lallai hukumar zakka da waƙafi hukuma ce ta kowa da kowa, Babu wani na ɗan gaban goshi balle wanda ba a yi tare da shi. Don haka ku taho mu tafi tare mu rusuna domin sauke haƙƙin da Allah ya ɗora ma muna. Domin kuwa fidda zakka wajibi ne ga dukkan musulmi wanda Allah ya hore ma iko yake da ikon yayi. Allah shi gafarta malam, a matsayinka na sakataren gudanarwa na wannan hukuma, kafin mu je ga kuma hanyoyin da ake tantance waɗanda ake ba, mu san cewa eh lallai shin ana ma bada, in an samo ina ake bada, ya ake bada, har cewa lallai talaka zai gane cewa eh lallai hukuma tasu ce. Za mu so mu ji tsarin gudanarwa karɓar ta hanyar gundumomi.
Gaskiya ne. To, alhamdulillah, kamar yadda ka ce ɗin, ka tambaya wannan tambayar shine, dole shi al'amarin zakka da waƙafi ɗin a samar da tsari wanda za a yi na karɓar shi da kuma raba shi.
Haka.
Na ambata da farko cewa ana yi na gaba da gaba. Sannan kuma na biyu, ana yi ta hanyoyin zamani na wanda ba sai an ga virtual kenan, wanda ba sai an gani gaba da gaba ba.
Haka.
Hanyoyi ne wanda ake bin wannan gaba ki ɗaya haka. To, daga cikin hanyoyin da muke yi, mun yi ƙoƙarin cewa muga cewa aikin namu ya karaɗe jihar Katsina baki ɗaya. Kuma wannan ya sanya muka samar da tsari. Na farko, gwamnati ta kafa ita wannan hukuma. A sama akwai hukumarta na board nata. Sannan a ƙasan ita wannan board ɗin akwai masu gudanarwa, management. Tun daga chairman da shi sakatare na gudanarwa da daraktoci da sauran ma'aikata gabaki ɗaya. Wannan kuma a headquarter kenan. To, aikin kuma ba zai yiwu ba a yi shi a cikin headquarter ita kaɗai. Hatta ma'aikatan da ke cikin headquarter sun yi kaɗan su karaɗe aikin jihar Katsina baki ɗayanta. Jiha ce mai ƙananan hukumomi 34. A tsarinmu na sarauta muna da gundumomi guda 62. To, sai muka cewa 62.
62.
Sai muka cewa to abin da ya kamata mu yi amfani da wannan tsarin na gwamnati da kuma na tsarinmu na masarautu, muga cewa wannan aiki na karɓar zakka da rabanta ya shiga ko'ina. Na farko sai muka fara kafa kwamiti na masarautu, wato Emirate Committees na jihar Katsina, a jihar a Daura da kuma Katsina. Ko in ce masarautar Katsina da masarautar Daura.
Wato kenan su ma kansu masarautunmu na Katsina da na Daura akwai kwamiti na musamman da aka shirya.
Yawwa, wanda wannan kwamitin shi ke aiki tare da
ita wannan hukuma kuma.
Yawwa. To kuma alhamdulillahi, masarautunmu fil azal suna da tsari daga sama har zuwa ƙasa. A nan ma ba mu gushe ba, sai muka ce to a yi kwamiti kuma na ƙananan hukumi. Ƙananan hukumi 34. Shi ma da a ƙara sauƙaƙe abin, ka tattara shi waje ɗaya, sai aka ce kuma a samar da kwamiti na shiyoyi. Bayan wancan kwamiti na masarauta guda biyu babba, akwai kwamiti kuma na ƙananan hukumomi guda 34, sannan ƙari a kan shi kuma ga kwamitoci na shiya-shiya. Kuma a nan mun yi amfani da shiyoyi guda bakwai. Wato muka yi la'akari da tsaffin ƙananan hukumomi wanda su ne muka gada da jihar Kaduna a matsayin kwamitoci na shiya-shiya. Wannan kwamitoci na shiya-shiya kuma duk da haka su ma dai dan ake ƙarin sauƙi, sai aka samar da kwamitoci kuma na gundumomi na hakimai. Wanda kamar yadda na ce maka muna da hakimai guda 62 tsakanin masarautar Katsina da Daura. To su ma wannan gundumomi, abin da aka aza musu kuma a tabbatar sun samar da kwamiti na magaddai. Sannan kwamiti na magaddai kuma ya samar da kwamiti zuwa ga masu unguwanni. Domin duk wannan jihar Katsina gabaki ɗaya ta fara daga mai unguwa ne har zuwa ga masu martaba sarakuna har zuwa ga mai girma gwamna. To a wannan kwamitoci da muka yi, mun sanya mutane kamar guda takwas ciki. Wanda kuma duk suna farawa daga gunduma ne.
Haka.
Wannan mutane guda takwas shine na farko mai girma hakimi da ke wannan gunduma tashi. Shine shugaban wannan kwamiti.
Na'am.
Tare da shi akwai ɗan majalisa na jiha wanda ke wakiltar wannan ƙaramar hukuma. Ko wakilin shi a wata abin nan a cikin gunduma, domin akwai local government a sami kila tana da hakimi biyu ko uku ko wanda fi haka.
So bayan wannan shi ɗan majalisa, tunda al'amarin zakka al'amari ne wanda ya shafi dukiya, abin da zakka ta kuɗi da ta hatsi da ta dabbobi.
Da ta dabbobi.
To nan sai muka samu wakili na 'yan kasuwa.
Kila ma har da zinari ko?
Eh, to ai shine kuɗin ai. Da asalin kuɗi zinari ne. To amma ga yanzu ai ba za mu ce matsa zinari kaɗai ba. To domin akwai abubuwa wanda sun shafi wanda ba wannan ba. Kamar yadda kace ɗin da zama bar bayani, bayani zai gangaro in yau da kullum za a fahimci wani abubuwa. Sai mu ce kawai dai dukiya ta kuɗi. Kuɗin nan zai zama zinari ko azurfa ko kuma takardun kuɗi ko kuɗin ajiya a banki, hatta ma wannan kuɗi na lantarki digital, crypto da ake magana. Da
Kenan su ma za a iya hidda masu zakka.
Eh, to wannan kuma fagen malamai za su shigo su yi ƙara bayani kan su abubuwa. Wanda ya dunkule haka. Kaga akwai wannan naka dai, akwai dai 'yan kasuwa. Su muke tsarin cewa suke da kuɗi a hannunsu. Da kuma zakka ta kayan kasuwanci. Naka akwai wakili na 'yan kasuwa. Baya ga wakili 'yan kasuwa, akwai kuma wakili daga manoma. Domin akwai zakka ta hatsi. Kuma yana da alaƙa da manoman
Wanda duk sun shiga cikin wannan mambobi na wannan kwamitin.
Na wannan kwamiti ɗin. Baya ga wannan na dabbobi, sai kuma abin mai hatsi, sai kuma shugaban kwamitin, sai kuma shugaban makiyaya. Domin shi ma akwai wannan. Dabba abin nan. Don haka shi ke da alaƙa da su, shi ke da alaƙa ta ƙasa, grassroots touch. Wanda shi ta hannun shi ne za a iya samun Makiyayan gaba ki ɗaya.
Ta masu makiyayan.
Kaga ita ma hanya ce wata da kace ya za a karɓi wannan zakai. To waɗannan mutanen hakimai su ma suna tare da ba.
Kenan dai kowa ba a bar shi a baya
A bar shi ba. Yawwa, sannan kuma akwai wakilci na malamai na addini guda biyu. Sannan kuma ƙaramar hukuma za ta ba da wanda zama kamar sakatare na wannan kwamitin saboda gudanar da abubuwa gabaki ɗaya. Kaga an taɓo ɓangaren sarakuna, an taɓo ɓangaren gwamnati, an taɓo ɓangaren al'umma gabaki ɗaya tare da shugabanninsu da shugabansu. To wannan tsarin shi muke sa a yi shi a ƙasar mai gari, shi muke sa a yi shi a wurin mai unguwa.
Hakimi, mai unguwa.
Dama wannan na hakimi ne wannan.
Wannan na hakimi.
Muna son a yi su a cikin
To kenan har cikin unguwa, unguwa su ma suna irin
waɗannan mutanen, al'umma gaba ɗaya ta fara da unguwa ne ai. Kaga an san mai kuɗi da ya sai ba da zakka. An san mai kiwo da ya sai ba da zakka. An san mai abin hatsi da ya sai ba da zakka. Sannan kuma wannan kwamitin shi zai ke da alaƙa da an san wane na da buƙata, wane na da buƙata, wane na da buƙata, wane na da buƙata. Don haka mu sai zama cewa sa
Lokacin da za a tantance mabuƙatan, abin zai zo da sauƙi.
Yawwa, to wannan kuma muna tafi muna ta zagayawa a wurin gundumomin nan. Muna faɗakar da su tsarin zakkar da abin da ake ma zakka, kuma alhamdulillah a cikin kwamitin akwai malamai. To in za su ɗauki aikin su su yi shi, haƙƙin su ne su karantar da al'umma. Zakkar nan ibada ce. Ibada ce muhimmiya. Ɗaya daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Aka haɗa tare da sallah. Aka gwama ta. Kuma malamai za su yi mana bayanin cewa yadda ma Allah ya ambaci zakkar, bai ambaci azumi haka ba. Bai ambaci zakka haka ba. To amma sannan kuma ya ambaci sallah da yawa. Kuma sannan ya gwama sallah da zakka. Malamai sun ce kusan waje ya kai wajen 30 wanda Allah subhanahu wataala, kuma fiye da 30 wanda Allah ya gwama sallah da zakka, sallah da zakka, sallah da zakka. To kaga wannan shine hanyar za mu bi mu gane su wane ne waɗanda mawadatan da za mu karɓi wannan zakkar ga hannunsu. Ta hannun wannan kwamitocin namu na al'ummar suke tare da su. Su wane ne mabuƙatar? Su ne waɗannan kwamitocin sun san mabuƙatan. Mai unguwa
Kenan a taƙaice za mu iya ambata cewa ainihin babban ayyukan waɗannan kwamitoci tun daga na masarauta har ya zuwa na masu unguwanni shine tantance waɗanda za a amsa da kuma waɗanda za a ba.
Yawwa. Daman shi ɓangaren al'amuran zakka a magana ce ta amsa da kuma bayarwa. Income da expenditure. Ko a ko a wajen banki ne a ce debit da credit.
Gaskiya ne.
So gaba ɗaya haka Allah ya tsara ta. So kuma Allah cikin ikon shi sai zama shi ba kusan kamar shigen gado ne. Allah ya riga ya lissafa.
Ya gama bayyana komai a
waɗanda za su karɓa. Da kuma abin da za a karɓa. Da kuma adadin da za a karɓa. Da kuma wanda za a ba su.
Kenan ba wani sabon karatu da za a yi ciki ba, kuma wani zai hito da wani sabon ra'ayi nashi ba, ko tsari nashi ko tunani nashi ba.
Gaskiya ne wannan.
A'a, me Allah ya ce ne a nan aka tsaya.
Haka yake wannan. Alhamdulillah, gaskiya ne wannan.
To mun ji waɗannan kwamitoci da irin ayyukan da za su gudanar tsakankanin al'ummar ƙasa baki ɗaya. Waɗanne hanyoyi Wannan hukuma ta tsara domin tantance waɗanda za su iya cin wannan zakka? Wannan shiri zai ja linzamin shi a daidai wannan tambaya da na gabatar. Don haka, Dr. Abubakar Yusuf, wato sakataren gudanarwa na wannan hukuma, sai ku biyo mu, sai ku saurare shi a shirinmu na gaba, inda za ku ji amsar wannan tambaya da na gabatar ta hanyoyin da ake bi domin tantance masu buƙata ko kuma tantance waɗanda suka cancanci su ci ita wannan zakka. Don ranka shi daɗe, a nan za ka yi bankwana, sai kuma sati na gaba in mai kowa mai komi ya ƙaddara rayuwar mu ta kai.
Alhamdulillah, muna godiya. Allah ya ba mu lada baki ɗaya.
Amin. To, a madadin hukumar zakka da waƙafi ta jihar Katsina da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka.